Sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu ‘yan uwa, barkanku da kasancewa tare da mu a shirin Mahangarmu. Kamar yadda kuka sani, ni Muhammad Zaharuddin tare da ɗan uwa aboki Muhammad Abdallah. Malam Muhammad, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kissa da zan iya tunawa wadda na san da na ɗan kawo zaka gane. Wani da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rabu, sai yake ce mishi ya yi adalci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce, shin wai kana gani idan ni ban yi adalci ba, ni Annabi da Allah maɗaukin sarki ya zaɓe ni, ni in ban yi adalci ba, to waye zai yi adalci a duniya? To yanzu wannan maganar in ka lura, kamar yadda dai ka sani, tana nuna cewa shi yana gani kamar ya san addinin, wanda har yana ganin Annabi bai yi adalci ba. Abin nufi ya yi ƙoƙarin kamar wuce gona da iri kenan zan ce, wanda yanzu hakan nan zaka ga akwai waɗansu wanda da malamansu zaka ga suna gaya wa malamansu ko suna musu da malamansu ko kuma wani abu makamancin haka, don suna ganin sun ɗan yi karatu ko wani abu makamancin haka, ba su fahimci nassin ba ko wani abu kamar haka. So me zaka ce dangane da wannan?
Akwai maganganu da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake nuna mana babu kyau wuce gona da iri a cikin addini. Kuma ba a yin magana sai an yi tambaya, innama shifa al'iyyi su'al. Cure ko kuma maganin arrogance, rashin sani, ignorance, rashin sani shine tambaya. Kuma mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kan Bukhari ne ke kafa har ya koya wa sauran muhaddithun yin wannan abun, sai ya kafa yadda ya kafa babul ilmu qabla al-qawl wal amal, babin ilimi kafin magana ko aiki.
ilimi
So kaga kenan addininmu addini ne da yake amfani da ilimi. Akwai wani hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, yake wa sahabbai magana, yake cewa ya ayyuhan nas iyyakum al-ghuluwa fi din, fa innama ahlaka alladhina min qablikum al-ghuluwa fi din. Yake gaya musu, au kama qala sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya ku mutane, ina yi muku gargaɗi akan wuce gona da iri a cikin addini, saboda abun da ya halaka wa'anda suka zo kafin ku shine wuce gona da iri a cikin addini.
Na gane.
So duk wanda ya ɗauki addinin da zafi, man yushadidu hadha dinu illa Ghalaba.
ghalaba.
Duk ba wanda yake ɗauka addinin nan da ƙarfi sai ya galabaitar da shi, ya ci nasara a kan shi. So addinin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana take it step by step, ko mu ɗauke shi kaɗan da kaɗan da kaɗan. Haka ake zama ɗalibi har a wata rana ma in Allah ya karamta mutum, ya karrama shi, ya maida shi malami.
Haka.
Saboda haƙurin da ya yi da ɗaukan step da step ɗin ne. So irin wa'annan mutanen da suke wa Annabi wa'annan maganganu, ba wai tun a zamani, ba wai kawai a zamanin shi ba ne, a yau ma akwai su wanda suke ganin kamar ma ba iya ba ma. So su ne suke ɗaukar addini su maida shi ya zama ya wahaltar da mutane, suna ba mutane wahala, suna maida mutane kafirai, suna maida mutane irin kamar ba su san komai ba, saboda sun ƙi bin wata hanya wanda suke ganin ita kaɗai ce hanyar da za a bi, wadda kuma ba maganan tauhidi ba ne. Dukkan musulmai sun ittifaƙi dole a bi hanya ɗaya a kan tauhidi. Amma a cikin fiƙihun ma akwai bambance-bambancen ra'ayi wa'anda suna kan ilimi kuma da fahimta wanda ba a saba wa Allah da su.
Hujjoji sosai kuma za
Su ne ijtihadi wanda muke ake cewa abu mai wanda aka ijtihadi a kai, wato malamai sun yi iya struggle inda za su yi su samu ansa, wanda har ku ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ijtihadi ya samu ansa zai samu lada biyu, wanda ya ijtihadi bai samu ansan ba zai samu lada ɗaya.
Haka.
Kenan ma yin ƙoƙarin nemo ansan shi kan shi ibada ne da Allah yana ba da lada a kai. So me yasa wani zai zo ya faɗa da wani har ya ci mutuncin shi saboda bai bi irin yanda shi yake tunani ba? Yawwa. So abubuwan da halal da haram ne ƙarara ne, innal halal bayyina, haram bayyina.
Bayyana.
Haram ƙarara ce, halal ma ƙarara ce. Duk abin da yake tsakani Umurun mutashabiha, ya zama abubuwan da suke kama da juna ko suke iya ruɗar da mutane. So kaga su ne ya kamata a rinka ma faɗakarwa kan mutum ya faɗa, tunda akwai hadisin da Annabi ke cewa duk wanda ya faɗa cikin wannan Zai ya faɗa a cikin haram.
Mushtabihat.
To kenan addinin mu yana da faɗi, yana buƙatar masu tunani. Shi yasa Allah yake cewa inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Mun sa shi ma a Larabci, yare mai ƙarfi mai kyau, saboda ku yi intellectualizing, ku fahimta. Allah yana nuna ma inna ma yatadhakkaru ulul albab, ko Allah ya ce babu wanda suke tunani, ya tafakkaru, ko ya ce ba wanda suke fahimta, ba wanda suke tunani sai masu lub, wato masu center mai ƙarfi. Shine malamai suke cewa an ce ulul albab shine daga lub, wato center on fruit. So center shine tunani, inda ƙwaƙwalwa ke halbawa. To kaga ba kowa bane za a iya cewa kwakwalwan shi za ta iya halbawa kamar malamai. Ko so shi yasa Allah ya barwa abu innama yakhsha Allahu min ibadihi al-ulama, wanda suka fi tsoron Allah cikin bayin shi su ne malamai. In aka samu issue, a maida shi wurin malamai wanda suke da fahimta, saboda Allah ya riga ya ba su wannan baiwan. A hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa al-ulama warathatul anbiya, su ne magadan annabawa, saboda me? Su ilimi suke da. So kaga wanda ya ilimi dole a ji shi. So yawancin irin abin da ke kawo extremism ko a matasa, a irin za muna dan haɗuwa da su wata sa'i, ka ji suna wasu maganganu kamar sun gane komai, kowa zai je wuta da sauransu.
Ba su ba.
To.
Kowa kawai kan bata yake.
Exactly. Fahimtar su ce suka gane gashi haka salaf suke ba. Ga yawanci ƙarancin ilimi ne da exuberance na youthfulness, da wato ya ake cewa yarinta, kamar yadda Bahaushe yake cewa in yayi yawa, mutum bai dan bugu a rayuwa ba, bai gane wayansu abubuwa ba, sai ya ɗauka kawai it's his way or the highway, yadda Bature yake cewa, ko a ba hanya ta ko a je a ɓace kawai. So ni haka nake kallon abun, abu ne wanda ba a yi wa addini ko ilimi adalci, sai a bar shi kawai kowa ya ta magana. To dole za ka samu irin wannan tendencies ɗin.
So kaga kamar yanzu misali da kake maganan matasa masu irin wannan ɗabi'ar, za ka ga cewa su in ba wai fahimtar da suke da ba, hatta malamai wanda ake musu kallon malamai ma suna kiransu waɗansu 'yan bid'a ko wani abu makamancin haka. Sai ka ga ai ban sauraron wane, ko kuma wane ai bambancin shi da kafiri kaɗan ne. So sai ka ga malamai wanda suke malaman sunna ma su ne aka fi kallon su da irin wannan, su matasan kenan masu wannan tsatsauran ra'ayi, extremism din, sai su riƙa musu kallon 'yan bid'a. Waɗanda kuma sanannu ne akan bata ko wani abu makamancin haka, su ba kama ji suna maganan su. Kamar sai ya nuna cewa ko wani irin hassada ne, ko kuma ban gane ba ni, abin yana ɗan ɗaure min kai haka.
Kasan addini in mutum bai ɗauke shi ba yanda ya dace, zai rinka ɗaukan shi kamar wani personal abu. Addini is only personal tsakaninka da Allah, su tuba, su neman gafara. Amma addini yana da component kuma na mu'amala da mutane banda ibada. So in mutane ba su fahimci addini ba, sai su gamutsa komai. Sai ka ga maimakon su yi amfani da wato paradigms, hanyoyin ibada, su bar su akan tafarkin su, tsakaninka da Allah shi ya san aikinka, kar ka ɓata aikinka, kar ka yi magana, kar a suriya ko. To sai mutum ya ɗauki mu'amala shi ma sai ya maida shi very personal. Bayan mu'amala da mutane akwai kuma rules ɗin shi, shine inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana su uzuri yi wa kin yi in sun kwafsa, saboda me? Ka kai ma wata rana Allah ya kama ka. Yawwa. To kaga wannan rules ne na mu'amala da musulmai. Alno mi'ratul men mu'mini mirror ne na dan uwan shi. Abun da kake yi kaman kana mirroring ni ma tendencies ina ne, abun da zan iya yi. So kan naga wani yayi zina ko yayi sata ko yayi wa'yansu abubuwa marasa kyau ko yana yin ƙarya, sai in ta jin haushin shi, ina so in tsine mishi, in ɓata shi cikin jama'a.
Maimakon in rinka nemo mishi yanda zai gyaru ko ya daina ko a mishi nasiha, tunda Annabi ya ce addinun nasiha. To kaga duk irin wa'annan ne in mutum bai same su ba a hanyar tarbiyya, wanda shi kuma wani study ne daban, ya ake samun tafarki a bi step by step har a samu tarbiyya, mutum ya gane ya addinin nan, tunda process ne, system ne addini. Kuma in ka lura ana yi wa addini rashin adalci. In mutum zai karanta sai a ta gaya mishi laws, in ya breach laws a ce a wannan is against the law of motion ko law of kaza. In kuma ya shiga legal wannan sai a ce a wannan is against the constitutional dynamic, sai a kore. To me yasa addini shi ba a barin shi expert su ma su faɗi wanda ya dace a saurara da systems inda ake following the law? So da mu addini ne mai ulum da usul. Ba ma yin abu hakanan sai mun bi tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun duba shari'a, mun ga yadda sunna ta ce, sai a bi. To wanda bai san duka wannan abubuwan ba, yanda kuma wannan abubuwan ba a samu sai da tarbiyya. Tarbiyyar nan kuma shine a dandaki mutum sosai ya bi system, a gyara mishi zuciyan shi, a gaggaya mishi abun da suka dace, wanda ma bai dace ba ya kamata ya sani a gaya mishi da sauransu, ya yi tazkiyatun nafs, ya gane education ɗin addini shi ma process ne, ya fito ya graduate da wani makarantar wanda dai ba dai a graduate, amma ka gane me nake ne, ya bi system ɗin. To shine su ne irin wa'annan za ka ji su can cikin gari suna dammara kowa, sun mai da karatu ya zama rudud, kawai raddi za a yi ta yi wa jama'a, wancan ba ka bi kaza ba, wancan maganan da ya a nan ya ba, bayan ga can baku da bankin addini, kuna riba, dukan kuna cikin riba, amma ka fi jin kawai bar ka caccaki wancan. Gashi nan baku da musulmai a fannin irin abubuwan da ake bukata a rayuwa a nan baku da. In kuna matsalolin mu suna da yawa, ba wanda ya damu da su sai wayansu abubuwa that are personal, wanda kai kaga za ka iya ɗaukan waya ma ka kira shi inda gaske ne kana neman gyara, but ka san hanya ce kawai ta neman shuhura, ka ɓata wani sai ka zama kai ne a sama. Kuma mutane wanda ba su da ilimi, irin abubuwan nan suna ɗaukan su, in aka yi raddi aka ɓata sunan wani, sai shaidan ya zo ya hyping abun ya zama trend, sai kowa ya ta magana a kai. Bayan kai gashi in aka buɗe babu tahara ma za a kama ka, wanda kuma zai iya sa a maka ma uquba ranar kiyama. Abin nan bai dame ka ba. To amma gashi an ce wani baya kan manhaji, kun haɗa group kuna tura karatun wanda ya ce wani bai kan manhaji, wancan ne ke kan manhaji. To duk sai aikin ku ya ɓaci, kuna nan kuna ta shirme ga addini, ba ku yi mishi aiki ba. Dan kaga zan faɗi wannan sai in barka kai magana. Wayansu suna cewa ai yin hakan shine kare addini. Ƙarya ne, ba yin haka bane kare addini. Kare addini shine a yi wa mutane adalci, a ji tausayin su, inda suka yi mistake a musu faɗa, a gyara musu da me, da tausayi, da dan su me, dan su shiga aljanna. Ba wai dan ka zama kai ne champion ko kuma a ɓata sunansu ba, kamar yadda ake yi, ka ji an faɗi sunan mutum an rikita mishi rayuwa, an ɓata mishi suna, wai duk cikin gyaran addini ne. To amma da za a zonar da wannan bawan Allah kila a mishi magana, gashi nan dai. To abin in ka lura duk followership ne, ina da mutane, kana da mutane, ana ji na, ana jin ka, to kawai dole mu dan samu yanda za mu yi mu dan shiga wani battle ko da zan iya samun more followers, saboda shi dan ya riga mai da abun na hubbul riyasa, hubbul ja. Gashi nan ina so a ji ni, a ganni, a rinka magana na, so bari kawai in yi abubuwan da zai ja hankalin mutane, ba zukatansu ba, zuwa wurin Allah.
Kaga wannan maganar da kayin da kake magana kan cewa ga abubuwan da suka dace mu fuskanta domin mu gyara, amma sai mu koma ga yin raddi da sauransu. Allah na tuba, ba zan ce mu ba, Allah ka raba mu. Sai ka ga mutane sun koma ga irin hakan. Kaga kamar yanzu misali abin da kake magana ma sai na tuna hatta sahabbai su kansu ai sun samu irin saɓanin fahimta. Wannan yana da wannan fahimtar, wannan ma yana da wancan fahimtar, kuma ba wai wannan ya sa suka zo suna gaba da juna ko wani abu makamancin haka ba, wanda har ya kasance cewa Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar ma sanannen abu ne, ba su cika samun jituwa a magana ɗaya ba. Ana of course, kamar yadda ka faɗa, when it comes to issue na tauhidi da kuma fundamentals dai na musulunci ba a samun saɓani, amma fahimta dai na wasu abubuwan zaka ga akan ɗan samu irin wannan saɓani, wanda har ya kasance cewa ma wasu malamai suke ce in ka duba hatta mala'iku ma Allah ya nuna mana inda suka samu saɓani a hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana wanda ya kashe mutum 99 nan. So shine ma zaka ji wasu malaman suna ce zaka ga ai Tunda mala'iku ma sun samu saɓani, duk da darasi ne a gare mu, to mu ma mu tabbatar cewa a matsaloli na fiƙihu dole za a samu saɓani. To a ganin cewa lokaci ya ja, za mu dakata a nan, amma ina ga kamar in Allah ya ba mu dama za mu ƙara tattaunawa kan wannan matsalan, saboda na lura kamar matasa da yawa suna faɗawa cikin wannan tarko na shaiɗan ɗin. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa mu gane gaskiya kuma ya ba mu ikon binta, ya ba mu ikon gane ƙarya a matsayin ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Kai kuma ya maka sakayya da mafificin alheri. Yan uwa masu saurare kuma Allah ya masu sakayya su ma na ba su na ba mu lokaci da suka yi don sauraron mu. Sannan kuma ina kira ga yan uwa, idan akwai shawarwari na watakila waɗansu maudu'ai da kuke tunani, wato topics kenan da za mu tattauna, ku bi kafofin nan da kuke sauraron mu domin turo mana su mu gani mu ma ko Allah zai amfanar da mu baki ɗaya da waɗannan shawarwarin naku. Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan nake ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullah.